Yanzu-yanzu wasu rahotanni da muke samu suna bayyana cewa ƙasar Nijar za ta ƙaddamar da aikin gina masana'antar taliya da makaroni da sauran dangogin abinci dangin fulawa. Kamar yadda wasu gidan jaridu da mutane a dandalin sada zumunta suka rawaito. Rahoton ya ƙara da cewa wannan sabon kamfanin zai matuƙar kawo wa ƙasar Nijar ci gaba tare da haɓaka tattalin arzikin ƙasar, yayin da a gefe guda kuma kamfanin zai ɗauki matasan ƙasar Nijar da dama aiki. Duka wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan da ƙasar Nijar ƙarƙashin mulkin Janar Tchiani ta ƙaddamar da wani sabon kamfanin ƙarafuna wanda zai taimaka wanda zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da kuma rage dogaro da ƙasashen waje wajen shigo da ƙarafuna da kayan gine-gine. Masu sharhi da masana tattalin arziki sun bayyana cewa ƙasar Nijar zuwa yanzu ta samu ƙaruwar tattalin arziki matuƙa, inda GDP ɗin ƙasar ya ƙaru sosai a dalilin ƙara yawan man fetur da ƙasar ke fitarwa zuwa kasuwar duniya da kuma buɗe sabbin kamfanoni da hukumomin mulkin sojan ƙasar suke yi. A bisa haka Asusun Bada Lamuni na Duniya ya taya ƙasar Nijar murna tare da kyakkyawan fatan ci gaba mai ɗorewa. Kamar yadda wakilin sashen Hausa na TRT Afirka ya rawaito jawabin asusun kamar haka.
Asusun bayar da lamuni na duniya wato IMF ya yi hasashen cewa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar zai ƙara bunƙasa a ragowar kwanakin wannan shekara da ma shekara mai zuwa. Daraktan IMF a Nijar, Watara Watabona, shi ne ya tabbatar da hakan a yayin wata ziyara da ya kai wa Firayim Ministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine a wannan makon. IMF ya ce yana sa rai ƙasar ta Nijar za ta samu bunƙasar tattalin arziki da kaso 8.8 zuwa ƙarshen shekarar 2024 da muke ciki, tare da hasashen cewa ƙasar za ta ci gaba da ɗorewa kan ci gaban da take samu, inda tattalin arzikinta zai haɓaka a shekarar 2025 da kaso 7.9 cikin ɗari. Watara ya ce za a samu wannan bunƙasa ta tattalin arziki ne saboda ƙwararan matakai da Nijar ke ɗauka wurin haɓaka tattalin arzikinta. Hakan ne ma ya sa ya jinjina wa Nijar ɗin tare da taya ta murna kan namijin ƙoƙarin da ƙasar take yi a fannin ci gaban tattalin arziki. A baya-bayan nan ƙasar ta Nijar ta duƙufa wajen ɗaukan matakai daban-daban da nufin haɓaka tattalin arzikinta, waɗanda suka haɗa da bunƙasa fannin wutar lantarki, inda ko a watan nan sai da ƙasar ta samar da sabuwar tashar wutar lantarki a Yamai don samar da ƙarin hasken lantarki a ƙasar. A bara ma, Nijar ta ƙaddamar da tashar sola mafi girma a ƙasar mai fayafayen sola fiye da 55,000 waɗanda za su iya samar da megawatt 30 hasken lantarki, kamar yadda ministan ma'aikatan makamashi Muhammad Mustapha Barke ya bayyana. Haka kuma a makon nan ƙasar ta ƙaddamar da wata masana'antar sarrafa rodi da aka gina ta hanyar zuba jarin sefa biliyan 2, wadda za ta riƙa samar da tan 20,000 na rodi a duk shekara tare da samar da guraben ayyukan yi ga dubban matasan Nijar. Irin waɗannan matakan da Nijar ke ɗauka na bunƙasa ƙasar ne ya sa IMF ɗin ta ce za ta ci gaba da baiwa ƙasar goyon bayan da ya dace wurin aiwatar da ayyukan ci gaba a ƙasar. Duk da raba gari da Nijar ta yi da ƙasashen yamma da wasu hukumomi na ƙasashen yamma tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa ƙasar a watan Yulin bara, ƙasar na ci gaba da ƙulla alaƙa mai ƙarfi da asusun na IMF, domin ko a bana sai da ya sanar da bayar da bashi na dala miliyan 71 ga jamhuriyar Nijar.
Yanzu haka dai Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF ya sanar da sakin kuɗi na rance har dala miliyan 71 ga jamhuriyar Nijar. Amincewar ta zo ne a daidai lokacin da kwamitin zartaswa na IMF ɗin ya kammala nazari na huɗu da na biyar na tsarin ci gaba da ba da lamuni a Nijar, da kuma nazarce-nazarce na farko da na tsarin da aka yi a ƙarƙashin shirin ba da rance mai ɗorewa, wato Resiliency and Sustainability Facility. Matakin ya ba da damar fitar da kusan dalar Amurka miliyan 71 a dunƙule, inji Asusun Bada Lamuni na Duniya (IMF) a cikin wata sanarwa a ranar Laraba, lamarin da ya sa jimillar kuɗaɗen da aka kashe a ƙarƙashin yarjejeniyar biyu suka kai kusan dala miliyan 255. Asusun ya ƙara da cewa yayin da ake aiwatar da shirin a ƙarshen watan Yulin shekarar 2023, sai rikicin siyasa ya kawo cikas ga wannan lamarin, wanda ya haifar da tarin basussuka na waje da na cikin gida. Takunkumin da aka sanya wa Nijar bayan juyin mulkin watan Yulin shekarar 2023 sun yi matuƙar yin tasiri kan tattalin arzikin Nijar, inji mataimakiyar manajan daraktan IMF ɗin Antoinette Sayeh. Ta ƙara da cewa duk da haka har.
Hanyoyin tattalin arziki na kusa da na matsakaicin lokaci sun inganta sakamakon fitar da mai da ɗage takunkuman da kuma ƙaruwar noma. Ta kuma buƙaci hukumomi da su ɗauki matakai kamar sake gina hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga da inganta tsarin kula da basussuka da bunƙasa tsare-tsaren yaƙi da cin hanci da rashawa. IMF, ɗaya daga cikin cibiyoyi ƙalilan da ke ci gaba da bayar da agaji ga Nijar, ta yi nuni da cewa ana sa ran tattalin arzikin ƙasar Nijar zai ƙaru da kashi 10.6% a bana. A wani labarin kuma za ku cewa shelkwatar tsaron Najeriya ta fitar da wani sabon rahoto da ke nuna cewa dakarun sojan ƙasar sun hallaka 'yan ta'adda kusan 8,000 tare da kama wasu da ransu a fagen yaƙi da ta'addanci da suke yi. Wakilin sashen Hausa na DW da ke Najeriya yana ɗauke da cikakken rahoto a kan haka.
Sanarwar wannan nasara da hedkwatar tsaro ta Najeriya ta fitar, wanda daraktan yada labarai na rundunar sojojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya aike wa manema labarai, ta bayyana cewa akwai wasu 'yan ta'adda guda 11,623 da ta kame, gami da tseratar da wasu da ake garkuwa da su mutum 6,376. Janar Edward Buba ya ce an cimma nasarar hallaka 'yan ta'addar ne a wasu samame daban-daban da sojojin suka kai a yankunan arewa maso gabashin Najeriya da arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, game da sauran sassan ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa sojoji da sauran jami'an tsaro za su yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin an kawar da duk wata barazanar tsaro da ake fuskanta, ba kawai a arewacin Najeriya ba, har ma da sauran sassan ƙasar. Al'ummomin yankunan da ke fama da ƙalubalen tsaro sun bayyana gamsuwa da wannan rahoto da hedkwatar tsaro ta fitar, inda suka ce yana da nasaba da zaman lafiyan da yanzu haka ake mora, musamman a sassan arewa maso gabashin Najeriya. Malam Sabiu Alhaji Inuwa wani mazaunin garin Maiduguri ne, ɗaya daga cikin manyan fagage da ya sha fama da hare-haren 'yan ta'addan Boko Haram.
In ka tuna a lokutan baya, ai ba ma ƙauyuka, yankunan karkara ba, hatta yankunan maraya ana fama da matsaloli wanda abubuwa da dama na more rayuwa da harkokin yau da kullum aka dakatar da su saboda tsananin hare-haren 'yan ta'adda. Amma kaga yanzu alhamdulillah da kowa yake gudanar da harkokinsa cikin nishaɗi da annashawa ba tare da shayi ba, wannan yana da alaƙa da zaman lafiyan da ake daɗa samu a wannan yanki.
Sai dai yayin da hedkwatar tsaron ke neman haɗin kan al'umma domin ƙara samun wasu nasarori, Malam Hassan Abdullahi, wani masanin tsaro a Najeriya, na ganin sai fa dole al'umma sun ba da tasu gudummawa in har ana son ɗorewar wannan nasara.
Wato abin da mutane ba su gane ba, su sun ɗauka su jami'an tsaro su kaɗai ne za su iya aikin nan 100%, wanda kuma ba haka ba ne. Yadda muke mutane haka su ma suke mutane. Akwai waɗansu abubuwan da ba sani ba sai mun gaya musu. Saboda haka mutane su ma su ba da tasu gudunmawa, su taimakawa jami'an tsaro da shawarwari da waɗansu abin nan bayanai da za su taimaka musu su fahimci kan wannan ta'addancin.
To amma Malam Umaru Kirawa, wani mai fashin baki kan harkokin tsaro, ya shawarci sojoji da sauran jami'an tsaro da kada su saki jiki da wannan nasarar da suka samu, saboda har yanzu da sauran aiki a gabansu.
Har yanzu akwai aiki da sauran rina a kaba, so muna ba da shawara akan su ci gaba da aikinsu, su sa hazaka da kuma a daɗa amfani da harkokin ilimi na kimiyya da sauransu, wadda za a gane tun kamun ma tashin hankali ya barke, a san yadda za a yi a shawo matsalolin tsaro na kasan. Don yanzu har yanzu muna jin labari a kai hari a nan, a kai hari a nan, a kai hari a nan.
Sau da yawa dai hedkwatar tsaro na fitar da irin wannan rahotanni da suke nuna samun nasara, amma kuma har yanzu akwai kalubalen tsaro da ake fuskanta a sassan ƙasar, inda kuwa 'yan kwanakin nan wata sabuwar ƙungiya ta 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa ta bullo, inda take haifar da barazanar tsaro ƙari bisa kan wanda ake da shi. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
A wani labarin kuwa za ku cewa jagoran adawar Najeriya Atiku Abubakar ya aike da saƙon taya murna ga ɗan takarar shugaban ƙasa na Ghana na jam'iyyar NDC mai hamayya, John Dramani Mahama, kan nasarar da ya samu a zaɓen ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki Mahamudu Bawumia ya amince da shan kaye tare da taya Mahama murna. "Ina miƙa saƙon taya murna kan nasarar da ka samu, mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Ghana John Mahama," inji Atiku. To a wani labarin kuma za ku cewa shi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya taya ɗan takarar shugaban ƙasar Ghana Na jam'iyyar NDC mai hamayya, John Dramani Mahama, murnar nasarar da ya samu a zaɓen ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da mataimakin shugaban ƙasar, Mahamudu Bawumia, ya amince da shan kaye. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ce Shugaba Tinubu ya yi fatan cewa hulɗa tsakanin ƙasashen biyu za ta ƙaru da kuma ganin kwanciyar hankali a faɗin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS. Tinubu ya jinjina wa 'yan Ghana inda suka fito suka yi zaɓe, inda a ɗaya gefe ya kuma yabawa halin dattako da Bawumia ya nuna na amsa shan kaye tun kafin hukumar zaɓen ta Ghana ta sanar da sakamakon zaɓen. Har yanzu dai hukumar zaɓen ƙasar ba ta fara bayyana sakamakon zaɓe a hukumance.